Ƙarami ne wanda zai turanci. Babu shi a to shi ke. Ya maza suka amsa har ya zuwa yanzu. A wannan lokaci Sarauniya Daurama tana da irin shanu da dai ƙananan dabbobi makamantansu. Idan suka tuka daga kiwo daga can tsohon birnin Daura, akwai wani sa guda ɗaya wanda bai shan ruwa a ko'ina sai a wannan rijiya. To sai waɗannan makiyaya suka rasa inda wannan sa yake samun ruwa yana sha. Sai da suka koma kiwo, sai suka shaida Sarauniya Daurama. To Sarauniya Daurama sai ta yi na'am, sai suka taso daga tsohon birnin Daura suka dawo nan inda mai martaba Sarkin Daura yake ciki yanzu, haraba fada ta kenan. To a wannan lokaci ba san da maciji a cikin ita wannan rijiya ba. Wannan maciji yana hana a ɗebi ruwa daga Juma'a sai Juma'a. To shi Bayajidda da ya zo ya sauka gidan ita tsohuwa Ayyana, sai ya ce mata yana son ruwa ya sha ba dokin shi. To sai take gaya mai akwai dodo a cikin rijiya, maciji kenan, yana hana a ɗebi ruwa. To tsohuwa Ayyana ba taɓa ganin wannan dabba tashi ba. Da ya matsa mata, sai ta zo wannan mazubi ta bashi. Ya zo ya zura guga a wannan rijiya, sai ya ji an riƙe. Sai ce ko menene a cikin rijiyar nan, ya saka mun gaban ruwa, sai kama fito shi. To na maciji sai saka mai, ya ɗebi ruwa ya ba dokin shi ya sha. Sai sake ɗebo wani aji a gefe wanda zai kai ita tsohuwa Ayyana wanda ya saka gidanta. Sai mayar da wannan guga cikin rijiya, sai ce to ko menene a ciki, ya kama fito shi. Yana ja, yana ja, ya ga wannan maciji ya zo gab da shi, sai rab sai shaƙe wannan wayan maciji, sai zaro takobi, sai ɗauke kan wannan maciji. Sai ɗaukan wannan maciji ya saka cikin jika, sai barce da kafa takalmin shi guda ta dama, sai ita janyo wannan gangan jiki na maciji ya kile shi gefen rijiya. To sai juya ta gidan ita tsohuwa Ayyana, ya kai mata ruwa. Sai take mamaki ya kai wannan dodo na cikin rijiya, ya ba shi ruwa, ya ɗebi ruwa har ya kawo mata. Yau ba satin ɗiban ruwa bane ba. To sai ta ajiye wannan ruwa gefe da ya kai mata, bata yi amfani da shi ba. Sai washe garin Juma'a, satin ɗiban ruwa ta kewayo, sun to suna wannan maciji, al'adu nasu ne kau da gare ba su gusu ɗebi ruwa. Sai suka ga abu ya ƙi kawa, sai suka zubar da kaya suka ruga. Wannan gudun da suka yi, ta nan muka samu farin Kusugu. Ku gudu shine sai Hausa ta juya ake kiran gun da Kusugu. Sai kuma wajen Sarauniya Daurama suka shaida mata yau gari ba lafiya, dodo ya fito na bin mutane na kashewa. To Sarauniya Daurama sai ta dona faɗi nata Makama, ya yi ɗamar yaƙi, ya to wajen wannan maciji. Tun yana togiya daga nesa har ya kasance ya ƙarso wajen wannan dodo. Ya bincika sai ga babu kai, sai ga magashi da kafa takalmi guda ta dama wanda aka bari. Sai da wani kafa takalmi ya tafi kai Sarauniya Daurama. Sai ce, "Allah taimake ki, wani abin da yake cikin rijiya ai ya ƙaura." Sai ta ce, "Ina Hausa ya ƙaura?" Sai ce, "To babu kai, amma gashi ta ɗan ɗauko abun." Sai ta ce, "To kai nan kai ne ƙaura." Shi kuma wannan wanda ya fara zuwa shine Galadima. To sarauta ta fara komowa hannun maza. Sai ta ce, "To a shiga cikin gari a yi karara, wanda sai ya zo ya kashe wannan dodo na cikin rijiya ya kawo kan da wannan takalmin shi, zan mai wata kyauta." To mutanen gari kowa duk wanda ya ji haka sai ta saro kawunan dabbobi suna kawowa, a gwada sai a ga bai daidai ba. To ita tsohuwa Ayyana baƙo yana gidanta bai taho ba. Sai ta samu Sarauniya Daurama, ta ce, "Allah taimake ki, na yi baƙo tsakar dare, ya zo da dabba mai 'yan kunnuwa, shi ba jaki ba, shi ba sa ba." Sai ta ce, "To yanzu yana ina?" Sai ta ce na gidanta. Sai ta ce, "To a je a taho da shi." Aka zo da Bayajidda, ta ce, "Ba Allah ne ka ji kashe wannan dodo namu na cikin rijiya, ka ban kan da wannan takalminka, zan raba gari na biyu in baka rabin da rabi." Sai ce mata shi ya bai son na rabin gari. Sai ta ce, "To sai mi?" Sai ce sai dai aure ta. To ta ganta sarauniya ce, ba za ta aure dan fatauci ba, ita kuma ba ta san dan sarki bane ba. Sai ta kama bai wata Gwari, sai ta iyanta ta, sai ta aura Bayajidda. Da Gwari da Bayajidda suna nan, sai suka samu haihuwa ɗa namiji, Karab da Gari. Washi ma'ana Karab da Gari, ya yi karɓi ya riƙe wannan gari, sarauta ta koma gidan baiwa. To hankalin Sarauniya Daurama ya tashi, nan baiwa zuwa yi sarauta a hannunta. Sai ta dawo, sai suka yi aure da Bayajidda da Sarauniya Daurama, sai suka samu haihuwa ɗa namiji Bawo. Shi wannan ya karɓi ya riƙe gari, shi wannan da ya zo sai ce to Bawo garin. Dole su ne asalin Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Su wannan Hausa Bakwai su ne na Sarauniya Daurama, su ne Kano, Katsina, Gobir, Rano, ita Amina Zaria, ɗaya Buram, ɗaya nan Daura. Wannan su ne Hausa Bakwai. Su kuma wannan na baiwa ba a kiransu da Banza Bakwai yanzu, sai dai Kanne Bakwai. Su na baiwa kenan. Su ne suka tafi wajen Kwararrafa ɗin zuwa wajen Nufe, Ilorin, Jukun. Wannan su ne kenan na ita baiwa kenan. Wa lokacin da mata suke sarauta a Daura shekara 607 zuwa shekara 763 maza suka amsa har zuwa yanzu. Wannan su ne tambura na ita Sarauniya Daurama. Da ɗanta ya amshi wannan sarauta, ita Sarauniya Daurama sai ta sa aka mata waɗannan tambura ake kaɗa mata, shine sai aka haɗa su da wuƙa shi da takobi, ake kiransu tambarin wuƙa da takobi. Su waɗannan tambura, mu a nan masarautar mu Daura, idan aka naɗa sabon sarki za a ba shi waɗannan tambura ya kaɗa sau 12, ya tabbata sarki kenan.
Za a ba shi wuƙa da takobi, sai a ɗora shi kan sirdin na Bayajidda, sirdi na farko a Daura. Wannan Sarki Musa kenan. Alhaji Sarki Musa, Malam Musa Nuhu, ya fara sarauta a Zangon Daura. Zuwan Turawa sai suka yi mai transfer daga Zangon Daura, ya dawo nan a matsayin sarki. Da ya rasu shine sai ɗan shi ya amsa, ga ɗan shi nan, Sarki Abdulrahman Musa. Sarki Abdulrahman Musa da ya rasu, maimakon ɗan shi ya amsa, sai ta tsallake ɗa, sai jika yayi. Wannan shine Alhaji Muhammadu Bashar, marigayi Bashar Mai Daura. Bashar Mai Daura da ya rasu, sai kanin shi ya amsa, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, Umar Faruk Umar, shine sarki na 60 a Daura. Muna da mata 17, muna da maza 43 wanda suka yi sarauta a Daura. Wannan shine ƙaho ne na bayi wanda ake busa musu. Maimakon a ce an kaɗawa bayi tambari, ba a kaɗa bayi tambari, sai dai a busa musu ƙaho. Wannan kuma an ɗan yi zir kenan, sunan shi Baya Jidda Abu Yazid. Wannan kuma Bashar ne nan da baban shi da kakan shi, marigayi Bashar Mai Daura kenan. Ai wani lokacin ma ya sosai kuwa, wani lokacin ma sai dai a sa kofi haka a kan ruwanta yana ɗagowa, ba sai da damana ba, ko rani ko damana haka ruwan ce. Sai dai wani lokacin da ta ɗago ne za a iya sa kofi haka.